Zamfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda mutane 12 suka mutu bayan shan miyar lalo a jihar ta Zamfara. Tirƙashi, ku gyara zama domin ku ji yadda wannan al'amari ya kasance tun daga farko har zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Mutane 12 ne suka mutu a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara bayan sun sha wata miyar ganyen lalo mai ɗauke da sinadarin maganin kashe ƙwari. Mutane 25 ne da suka fito daga gidaje guda biyu suka sha miyar a ranar Juma'a, inda tun a lokacin suka fara rasuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka dai akwai mutum tara daga cikinsu da ke karɓar kulawa a asibiti. Dr. Yusuf Abubakar Haske shi ne daraktan kula da lafiyar al'umma kuma jami'i mai kula da cututtuka masu yaɗuwa a jihar. Ya bayyana yadda al'amarin ya faru cikin tattaunawar da ya yi da BBC. Jami'in ya tabbatar da cewa shan miyar da aka yi da ganyen lalo ce ta yi sanadiyar mutuwar mutanen. Ya ce manomi ne ya je ya yi feshin ƙwari da wasu hakukuwa da baya so. Daga cikin hakukuwan akwai wani ganye da ake kira lalo wanda ana miya da shi a gidajenmu na Hausa. Su kuma mutanen ba su san ya yi feshin ba. Ya yi feshin da safe, su kuma suka je da rana domin nemo ganyen da za su yi miya. Daga bisani sai suka kamu da amai da gudawa da zubar da yawu. Daga nan ne aka ɗauke su zuwa asibiti, inda ma'aikatan lafiya suka zo domin ba su taimakon gaggawa. Jami'in lafiyan ya ce kasancewar wasu sun fi wasu shan miyar, sai ya kasance wasu sun mutu a gida, yayin da wasu kuma a wani asibiti a Anka suka mutu. Wasu kuma sai da aka kai su babban asibitin tarayyar jihar ne suka rasa rayuwarsu. Sai dai jami'in ya ce jihar Zamfara a shirye take domin fuskantar ko ta kwana kan wannan al'amari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya jiƙan musulmai, ya kuma sa aljanna firdausi makomarsu, ya kuma ƙara kiyaye faruwar irin wannan al'amari a gaba. Muna fata gwamnati za ta ɗauki mataki, sannan kuma a ci gaba da kula da dukkanin gonakin da za a yi feshi, a sanar da al'umma domin kada su je su ɗabi irin waɗannan ganyayyaki daga cikin waɗannan gonaki. Fatanmu Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu ya kuma kare faruwar irin wannan al'amari a gaba. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Ku huta lafiya. Bisa.